Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Zuwa yanzu dai, kafin zuwa hutun rabin lokaci, na bayyana muku cewar muna tare da matashin ɗan siyasa Honorable Abdulhamid Dan Kyarko, wanda ya kamata a ce Honorable Aminu Muhammad Makko yana nan wanda za su tattauna tare, amma kuma bai samu zuwa wasu dalilai irin na aiki. Kun san an ce Litinin rana rabawa kowa aiki. To mu aikin kenan da muka zo mu kuke jin mu a halin yanzu. Honorable Abdulhamid, barka da shigowa.
Barkanmu da sake saduwa.
To a na to Honorable, tun da aka yi siyasa, aka yi ake yaƙin neman zaɓe, aka yi zaɓen, aka kuma tafi, muka daina jin ɗuriyar ka. Mun ɗauka ma cewar kai mukamin naka an tura ka zuwa wata ƙasar ne daban, ba Najeriya ba.
To alhamdulillah, a gwagwarmayar siyasa, alhamdulillahi, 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 ƙasa Najeriya ta shiga wani hali ko kuma wani yanayi na kunci, ba don kuma saboda mun samu dabarbarewar tattalin arziki, ba na Najeriya kaɗai ba, duniya baki ɗaya an shiga matsaloli. Aka zo aka yi na wacce cuta ta masarsara, aka zo aka yi wacce ake kira corona, aka zo aka yi ta menene, duk duniya ne ta shiga, ba Najeriya ba. Tattalin arzikin duniya ya daɓarɓare, ba Najeriya kaɗai ba. Muka zo muka shiga rigimar siyasa tsakanin APC, PDP da kuma 'yan APGA, ma'ana 'yan Peter Obi Da NNPP da sauransu, su Rabiu Musa Kwankwaso.
da NNPP.
Babban jigon da muka kara da shi kuma muka kada da shi, muka yi masa mummunan kayan, shi ne Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, wanda ya daɗe yana gwagwarmaya na siyasa, wanda alhamdulillahi lokaci ya yi wanda Allah ya bawa Alhaji Bola Ahmed Tinubu da sa'a, ba don kuma saboda iya siyasarsa, saboda duk lokacin tun 1999 da ake siyasa, ban manta ba, lokacin shi Alhaji Ahmed Bola Tinubu ya gwamna na jihar Lagos, an sassamu matsaloli tsakaninsa da tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo, wanda a wannan lokacin matsalolin da aka samu aka hana shi daman samun kuɗin shigowa.
Shi
Shi Asiwaju. Amma ka duba, saboda hange na nesa, saboda iliminsa, saboda kuma iya siyasa, saboda ya gaji siyasa a gurin wanda suka iya siyasa, suka koya masa siyasa, kuma ya koyi siyasa. Ina ne muka dosa? Sai in gaya maka akan ya gama mulkinsa lafiya lau, kuma aka samu tattalin arziki a jihar Lagos. Bayan Obasanjo ya sauka ne aka samu Umar Musa Yar'adua ya tallafa, ya kyautata, ya duba, ya ga ba a musu adalci ba, ya ba su dama, aka ba su abin nan. Jihar Lagos wani ƙasa ne mai zaman kanta in kan lura, ba don kuma saboda an samu mulki irin ta waɗanda suka iya, kuma wanda suka hau kan ragamar mulkin sun duba, sun nutsu, sun gane, sun karanta, sai suka bi gurbin Bola Ahmed Tinubu. A irin gaskiya an kwan biyu ba a samu ɗan siyasa irinsa ba. In ka tambaye ni me yasa, sai in gaya maka: shi ke ɗaura kansila ya zama ciyaman, shi ke ɗaura ciyaman ya zama gwamna, shi ke ɗaura gwamna ya zama mataimakin shugaban ƙasa, kuma gobe ma in Allah da zai ɗaura mataimakin shugaban ƙasa ya zama shugaban ƙasa. In ka tambaye ni, sai abin mamaki ne in ce wai a dandalin siyasa na Najeriya ko na duniya da ba a rubuta sunansa a matsayinsa na wanda ya koyi siyasa, ya iya siyasa, kuma ya rattaba hannunsa a duniya aka gani ba. Saboda lokacin da kowa yake da birdabar din neman zaɓe, aka yi su Abdulaziz, su Yariman Bakura suna nema, aka yi su Attahir Bafarawa suna nema, aka yi su waye suna nema, sai haka ya shuru, yana ta kallo, yana ta studying, ma'ana yana ta lura da ya ta inda zai fito. Allah ya kawo lokacin da aka yi ACN da ACN da ANPP, aka dawo APC, aka yi merger. Merger nan da aka yi, ya ce shi ne yake so ya biye wa shugaban kasa Muhammadu Buhari baya a matsayinsa na running mate, ma'ana wanda za su yi takara tare. Shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ce shi ba zai yi Muslim Muslim ticket ba, wanda kuma wannan ra'ayi ne na shugaban kasa Muhammadu Buhari, ya ba shi dama akan ka ɗauko wanda kake ganin ya fi cancanta ka bamu. Ya ɗauko masa Professor Yemi Osinbajo, wanda kuma ya yi aiki tare da shugaban kasa Muhammadu Buhari shekara 8. A duk da hakan ya yi shiru. Allah ya ba shi dama, bayan shugaban kasa Muhammadu Buhari ya zo yin murabus.
Aka toshe nan, aka liƙe nan, aka daƙile nan, amma da ke ya san siyasa, ya san tuggun siyasa, ya san darajar siyasa, ya san wahalhalun da talakawa suke ciki, ya san bala'i da talakawa suke ciki, ya san matsaloli da talakawa suke ciki, ya san babu tsaro, babu ilimi, babu ruwan sha, babu asibiti. Ya ce a'a, wannan ba zai yi suna da ransu a ce su bari wannan abu ya fita hannunsu ba, dole sai sun yi wa tokar hanci.
A honorable, idan kullum yawanci a masoya shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, shugaban kasa, tun ka ya zama shugaban kasa, yawanci wajen tashi ba da misalai kukan kafa hujja da jihar Lagos. Ba a ganin Najeriya kamar hangen dala ne? Za a ga cewar jihar Lagos daban, Najeriya kuma daban, wanda a ɗan tsokukun lokacin nan mun ga irin abubuwa yadda suka fara su kurkucewa, musamman irin yanayin da aka jefa 'yan Najeriya a ciki, musamman na tsadar rayuwa da kuma shiga da fita ababe ga sunan an samu mai a waje kaza, aka yi karin kumallo da cire shi tallafin man fetur, yanzu ga halin da aka ciki, wanda ana ganin watakila man ma yayi gaba, ba wai baya ake ba. Ba a ganin cewar Najeriya hangen dala ne, a daina batun, a ajiye batun maganar Lagos a gefe guda, domin Najeriya mutane ne wanda suka haura kusan miliyan 250 a ƙididdiga da yake nunawa? Ba a ganin cewar jihar Lagos lokacin da ya mulki daban, yanzu kuma Najeriya ce a gabansa, wanda haka din ba a ganin cewa akwai bambanci?
To alhamdulillahi, daɗi nake ji in kama wannan tambaya. Ba a gane iya mulki ko kuma sanin mulki sai an gwada ka. Me yasa yanzu kuke magana akan wata Maryam Shetty? Za mu zo kan gurin. Abin da ake nufi shine shi zakaran gwajin dafi ne. Ka gaya min jihar da tafi Lagos, jihar Lagos tattalin arziki a Najeriya. Ai sai an gwada akan san na kware. Na farko kenan. Na biyu, mu koma maganan cire tallafin mai. Cire tallafin man nan fa ba shi Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya cire ba, President Bola Tinubu ya cire ba. President Bola Tinubu shi ya cire ba. Shugaban ƙasa da mai murabus Alhaji Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, shi ne bai yayye dukkan ayyukan cire tallafin mai. Ya za a yi a matsayinka na ɗan Najeriya a ce mutane ba su wuce bakwai ba suke karɓar tiriliyoyin nairorin Najeriya, suka samu cikin badakalar talauci a Najeriya, a ce mun bar su suna kan tattaki akan dukiyoyin talakawa? Tun 1999 ake ba da wannan tallafin.
Su waɗannan mutane ba san ko suwa ba ne ko aljanu ne?
A'a, kasuwanci ne, ka buɗe in buɗe. Yanzu MTN ba na mutane ba?
Kamfanin sadarwa ne na wasu mutane.
To kamfanin sadarwa ne na wasu mutane. Ka san mutane ne suke da hannun jari?
Ban san adadin su.
To Hakan nan wannan din ma Badakalar take.
Wannan badakalar.
To kuma abin da nake son ka gane shine cire tallafin man nan da aka yi shine mafi a'ala, amma mu ba ma cire in an yi kuskure a matsayin mu na 'yan siyasa, saboda mu mutane ne, ba mahasumai ba ne. Kuma shugaban kasa Ahmed Bola Tinubu shi mutum ne, Buhari mutum ne. Ai ba wai ba sa kuskure ba ne. In an yi kuskure muna iya cewa mu a matsayin mu na 'yan siyasa kuma magoya bayan su, a matsayina na ɗan jam'iyyar APC, in an yi kuskure zan iya cewa an yi kuskure. A gurin da ake cewa an cire tallafin mai, Buhari ya cire tallafin mai, an zo dabarbarewa tattalin arziki yana nan akan mulkin shugaban kasa Muhammadu Buhari. Muka zo rashin tsaro, yan bindiga daɗi suna kashe-kashe suke yi, su kwashe mutane a gona. Noman da ake yi da aka ce shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ce dole mu noma abin da za mu ci, suka zo yan bindiga daɗi saboda ba su son mulkin sa ci gaba, aka dinga kawo bala'i. Wai makaman nan da ake ba yan bindiga daɗin nan, a ina ake samun shi ne? Talaka yana iya samun bindiga ne? Wannan dole ne, abu ne da zaka tambaye kanka a matsayinka na ɗan jarida. Sai zamanto cewa abincin da zamu noma ɗan ma talaka bai isa je gonarsa ba, a ɗauke shi a garkuwa tare da shi da bindigogi. A ina suke samun bindigogin? Na farko kenan. Na biyu, Boko Haram ga su nan sun hana mutane sakat. Boko Haram tun zamanin gwamnatin PDP suka dinga kashe-kashe, suka dinga bama-bamai, su shiga coci, su shiga asibiti, su shiga masallaci, su shiga kan titi, suka hana mu zaman lafiya. Kana ka shiga da alwalarka kullum, sai dai ka fito da alwalarka ko za ka mutu akan titi. Allah ya kawo shugaban kasa Muhammadu Buhari, a ƙarƙashin jagorancinsa da addu'a da coci da masallaci da mutanen ƙasa da kuma goyon baya da aka bashi, mu aka daƙile wannan abu. Amma babu wanda yake ganin an yi ƙoƙari, sai mutane. Ƙasa ba ta samun ci gaba idan babu tsaro. Tsaron da Allah ya kawo mana, saboda an mai da mu baya, PDP ta yi tattaki akan dukiyoyi na Najeriya na shekara 16, daga Obasanjo aka zo Umaru, Aka zo Jonathan, ba a taɓa samun mace da ta yi sata a duniya irin mace dai wacce take da zuciya na sata irin Diezani ba. Ba ni na faɗa ba, alƙalma ya nuna, duniya ta nuna, Ingila ta nuna, Najeriya ta nuna. Yau ta dawo Najeriya mana, ba a ce komai ba. Ba ku duba wannan abubuwa a matsayin ku na 'yan jarida ko kuma a matsayin ku na waɗanda ake zuwa kuke fito da sharhi, ba kwa maganar nan. Wancan ya wuce kenan. Maimakon ku riƙa dubawa ina abu, ina waɗannan kuɗaɗe da ake cewa an samo su, ina take? Sun ce sun karɓa, su suka fara ɗauko wannan EFCC inda ake ƙaddamar da yaƙi da cin hanci da rashawa. Ba mu muka fito da shi ba, PDP ta kawo. Ina kuɗaɗen da ta rinka samo shi tun zamanin Obasanjo har aka zo Jonathan, ina take? Babu wanda yake magana. Amma ku illolin da kuke duba shine gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ko kuma gwamnatin Tinubu. Mu koma maganar tallafin mai. Tallafin man nan, idan aka bari ba a cire tallafin mai ba, da ni da kai yau 'ya'yanmu ba za su iya zuwa makaranta ba. Duba aka yi akan cewa talaka bai iya zuwa makaranta. Ni ne na samu makarantar gwamnati, lokacin nan ana samu ba mu uniform kyauta, ana ba mu biredi har da madara. Ni na sani, na yi secondary school, Government Teachers College a Toro a Bauchi State. Abinci ake ba mu da nama, ana ba mu madara duk ranar Asabar. A yanzu hakan nan wannan makarantar babu ma rufin, ma'ana babu tagogi, babu sama.
Rufin ya yaye.
Rufin ya yaye da sauransu. Saboda mai? Saboda babu gwamnati na gari. Abinda muka samu, abinda ya saka ga Tinubu yake cikin damuwa ko kuma ake cikin abin nan, ya yi gadon bala'i ne da talauci da aka samu a ciki. Kuma Alhamdulillah, na gaya maka ai tun 1900 da
abin waye suka saka ku? Kana nufin cewa gwamnatin PDP ta ga duk waɗannan bala'o'i da kake riga?
Wani bala'i ne? Ayyan bala'i shine ku ɗauki dukiyoyin Najeriya kuna sayan makamai, ku ɗauki dukiyoyin Najeriya kuna bawa 'yan sanda, ku ɗauki dukiyoyin Najeriya kuna bawa civil defense, duk akan tsaro ne. Ka gaya min, duk Najeriya ba a taɓa samun gwamnatin da ta taɓa kashe kuɗi take domin a samu a tsare Najeriya ba irin gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ka duba tallafi da aka ba da, kuma ka duba ka gani, ba mu taɓa tunanin da ni da kai za mu samu mu yi hirar nan ba in ba zaman lafiya ba. A zaman lafiya ya kawo mana wannan hira da muke. Kuma tallafin mai da kake magana, idan ba a cire tallafin mai ba, da ni da kai ba za mu samu makaranta mai kyau ba, da ni da kai ba za mu samu asibiti mai kyau ba, da ni da kai ba za mu samu ruwan sha mai kyau ba. Wannan abin da ya kama da za a yi shine gwamnatin shugaban kasa Ahmed Bola Tinubu cewa ta yi za ta tabbatar da albashin talaka. Tun gado yayi, yaushe ya shigo? Bai wuce kwana nawa ba da aka yi kwana 100. In gaya maka akan cewa akan shugaban kasa Ahmed Bola Tinubu ganin bala'in nan yayi, shi hau kan bala'in, kuma yau ita shi ake yaka. Abin da nake son gane shine talaka wai minimum wage, abin da ake ba da mafi ƙarancin albashi 30,000 ne. Ya ce bai yi ba, ba zai yi ba. Talakan Najeriya nawa ya sayi abinci, nawa ya kuɗin mota, nawa ya biya haya, nawa ya biya kuɗin makarantar 'ya'yan shi? To dole ne a tabbatar da an cire tallafin man nan domin a gyara rayuwarsa, ba a gyara rayuwar wasu mutane da ba su da daraja, ba san darajar Najeriya ba, sai dai su ɗauki 'ya'yansu su kai su ƙasa na ƙetare. Dole mu gyara makarantunmu, dole mu gyara asibiti, dole mu samu ruwan sha mai kyau, dole kuma mu samu tsaro. Idan ba a cire tallafin mai ba, ta ina kake ganin talaka zai samu guri ya yi numfashi, ya samu sarari?
A honorable, idan na fahimce ka kenan, kana nufin cewar waɗannan a wannan tallafin fetur da aka cire shi zuwa yanzu, a gaba kana ganin cewa da wannan tallafin man fetur din dan talaka zai yi karatu, za a samar da ruwan sha, kiwon lafiya, za a inganta wato abin da fi jin daɗin yan ƙasa da wannan a nan gaba kenan?
Insha Allah ai.
To amma honorable, an ce Juma'a mai kyau fa tun daga Laraba ake gane ta. Tashin farko fa na wannan mota din an ga abubuwa da suka yi. Kaga yanzu da kuɗin fetur din da aka cire shi, yanzu kuɗin ya karu. Talaka yanzu yana sayan lita 617. Mu a nan birnin tarayya Abuja, abin nan kusa ba mu san wasu jihohin ba, suna siya da 20, wasu da 30, wasu ma har da 50. Ɗaya kenan. Sannan a gefe guda kuma an samu ƙarin farashin kuɗin makaranta, wanda ɗan makaranta da yana biyan 35,000 zuwa 40,000, amma yanzu tashin farko aka ce zai biya ₦100,000. Wannan mun sani abu ne wanda jaridun ƙasar nan sun tabbatar da shi. Sannan abu na uku shine idan ka duba irin yanayin ma zargin da ake ta, ana ganin cewar jam'iyyar ku ta APC ana ganin kaman ba ta da wani tsari, ba ta da wani kundi da ta shirya aiki irin na aikin wato abin da za ku yi a Najeriya. Saboda hakan shi zai tuna musamman dan arewa, idan ya tuna lokacin da ita Hajiya Naja'atu Muhammad ta je ta yi zama da shi a shugaban kasa a ƙasar London, suka ba suka yi magana, wannan dalilai da yasa ta ganin cewa ta yi masa tambaya wanda take ganin cewa bai shirya yin komai ma arewacin ƙasar nan ba, wannan shi ya jawo mata bar tafiyan shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Shin anya ba ka gani akwai kanshin gaskiya cikin
To alhamdulillah, kafin mu zo kan Naja'atu, kana iya tana mun na farko na idan da za ka yi lissafi tun zamanin Jonathan, mai girma Sarki Sunusi ya yi bayani akan duk wanda yake ganin za a samu sauƙi zuwa gaba ya daina wannan tunani, dole za a ji jiki, yaudarar kansa yake. Kuma duk wanda ya ce zai zo neman mulki a Najeriya Sai ya sha wahala.
sai ya sha wahala.
Kuma duk wanda ya ce akan za a samu sauƙi a wannan tafiya ya yaudari talakawa, ya yaudari dan Najeriya. Kuma duk ba ni na faɗa ba, ba kowa ya faɗa ba, mutum ne da ya san tattalin arziki na duniya ba na Najeriya ba.
Kwarai da gaske.
Shi ya faɗa. Saboda me? Saboda an samu alƙalma ya nuna, hasashe ya nuna akan duniya ne take cikin matsala. Kuma Ingila da muke kwaikwayo da sauransu, ya gaya maka akwai tallafi akan ilimin su? Babu.
Babu tallafi akan ilimi, amma akwai dai bashi da ake ba ɗalibai.
Ya A to, in aka baka bashi daban, tallafi daban. Eh, mu ma kuma mun ce za mu ba da tallafi. Tallafin mu muka ce kuma za mu ba da. A'a, mu bari na baka ansa ai na tambayoyinka da kake magana. Na gaya maka Sarki Sunusi ya faɗa saboda me? Ya san inda aka dosa.
Inda aka dosa.
Na farko kenan. Na biyu, ya ce duk wanda zai zo neman zaɓen ku, kar in ya ce muku ba za a sha wahala ba ko kuma abin zai zamanto ba wahala, ya yaudare ku, kar ku zaɓe shi. Tinubu ya faɗa. Tinubu kafin ma ya zama shugaban ƙasa sai da ya ce za mu cire tallafin mai saboda ba za mu ci gaba da azarta mutane kalilan akan 'yan Najeriya suna ba da jinin su ba.
Ta na kalilan din da ake ta miliyoyi suna shan wahala.
Abin da nake son ka gane Tallafin nan ai ba ka iya shiga aljanna sai ka yi sallah, sai ka yi zakka, sai ka yi azumi, sai ka abin nan. In Kirista ne, sai ya je coci, sai ya ba da sadaka, sai ya gudunmawa na abin da aka ce ya yi. Dole ne baka shiga aljanna da sauƙi ko kai wane ne. To dole ne idan za ka yi tafiya sai ka zuba mai, sai ka duba tayunka, sai ka duba ruwa, sai kuma akwai a hanyar nan akwai ramuka, akwai sauransu. Amma ina ake nema perfect destination, ma'ana ka isa gurin nan cikin nasara, cikin ƙoshin lafiya. To babu tafiya mai sauƙi a ko ina ne. Rayuwar duniya ma dama ba a taɓa cin maka da sauƙi ba, sai dai a samu dama dama. Abin da nake son ka gane shine ana magana akan cire tallafin mai. Tallafin man nan idan aka cire, ya mu ruwa nan ga an cire da duk ka je ka duba ƙasashen Afirka, ka gaya min ƙasar da tafi Najeriya sauƙin man fetur.
Babu, inda Afirka ne.
To ai abu ne ma da za ku gode. Yanzu zanga-zanga aka yi a Nijar, an yi zanga-zanga a Cote d'Ivoire, an yi zanga-zanga
A Gini.
Ba a Gini ba ma, a Cotonou, an yi shi a Ghana, an yi shi a ƙasashe da yawa. Ba don kuma saboda ɗan tallafin man da Najeriya ta cire nan na Cotonou da Kamaru, saboda muna ba su subsidize mai, ma'ana mai wanda yake da tallafi, suka dinga samu kawai suna kwanciya. Mu mu cire mu da tallafin mu kuma a dinga satan mu ana ba wasu ƙasa, muna ciyar da wani ƙasa, ba zai yiwu ba. Wannan wahala dole a je shi na kwana kaɗan. To abin da ake nema shine yaro ya yi albarka. To abin da ake nema shine Tinubu abin da yake so, yana son ya samo mana maslaha, a samu samun kwanciyar hankali da tsaro na dindindin. Matatan mai na Port Harcourt yanzu yana faɗa wata mai zuwa in Allah za mu fara tace mai. Saboda me? Kuma a yanzu da muke muka magana, Alhaji Aliko Dangote, wanda ya fi kowa kuɗi a duniyar Afirka, yana gina refinery wanda shi ne second largest a duniya, mafi girma na biyu a duniya, wanda a hasashen dama an ce wata 2 ne. To akan akwai wani abin da ake kira technical issues, akwai wasu matsaloli na da suke da ke kai kawo da ake so a duba a tabbatar da an abin nan. Idan yau ya buɗe shi, in Allah ya so da mai zai ba wa kanshi farashi, ba sai an zana ana cewa nawa ne gwamnati ta sa, nawa NNPC ta sa, nawa. A'a, da kanta ne dan kasuwa zai zo da kanshi dole.
Kasuwa ta yi halinta.
Za ta yi halinta, kasuwa za ta nuna kanta. Ko abin da zaka gode wannan kasa shine, ko kuma gode a Asiwaju shine akan cewa ina son ka gane akan cewa wannan badakaloli da ke faruwa, musamman na rashin da'a da aka yi, shi da ni da kai za mu amfana.
Shi shugaban ƙasa.
Ka ba da nan da wata 6 ko shekara 1 sai ka ganka ka ƙara ja. Saboda me? Saboda an samu kwanciyar hankali. Man nan zai sauko in Allah yarda. Mu karan kanmu ba so muke a ce talaka ya sha wahala ba. Ni karan kaina ina sayan man nan, kuma ni karan kaina ina zuwa asibiti, shi ma yana zuwa asibiti, amma ba zai yi da ni da kai mu muna wahala wa ƙasa. Kana aikin jarida, kana bincike, kana so a tallafa wa ƙasa, a gyara ƙasa, amma suna kwashe kuɗi suna sacewa su kai 'ya'yansu ƙasa na ƙetare.
Honorable, zargin da ake na cewar kamar ba ku shirya wato abin da fi mulkin ƙasar nan ba, ana ganin cewar manufofi kamar ba ku zo da wata manufofi ba. Na ba da misali da Hajja Naja'atu, Wanda ake ganin cewa anya babu alaman kamshin gaskiya a cikin maganar nan, saboda idan har kun har shugaban kasa zai fito yi jawabi ma 'yan kasa ya ce musu an samu a ƙasa da wata 2 an samu raran tiriliyan 1, to tiriliyan 1 din da me ake yi wa al'umma da shi zuwa yanzu?
To alhamdulillahi, a tiriliyan 1 a Najeriya, ƙasa da take kusan dosan miliyan 300 na mutane, tiriliyan 1 nan kana son a raba wa mutane ne kawai a dinga bin gida gida?
Mu gani a ƙasa.
Ai gani a ƙasa shine an samu, tun da har ka samu ya faɗa, bai ɓoye ba, kamar yadda gwamnatin PDP take sacewa. Gwamnatin PDP ba ta faɗa, amma ko wasu gwamnatocin ba su faɗa. Shi ya zo ya ce an samu a ƙasa da wata ɗaya an samu tiriliyan 1. Ai abin da za ka zauna ne ka sa kanka a ƙasa ka yi godiya ga Ubangijinka akan an sami shugaban ƙasa mai adalci wanda har ya ce yau fa talakawa a cikin dukiyoyin kun nan da abin da muka cire yau gashi na an samu tiriliyan 1. Ai abu ne wanda kai yau zaka ce Allah ya saka mishi da alkhairi. In short, idan akwai wani nafila da zaka yi domin a samu ci gaba na kwanciyar hankali, domin a yi ta samun tiriliyoyin nan kowane wata, a ce kowane wata za a samu tiriliyan 1.
Mu koma kan wannan manufofi da ake ta cewa ana ganin ba shirya ba.
Maganar Naja'atu Bari mu koma kan Naja'atu da kake magana. Naja'atun nan ita yar bangan siyasa ne a tunanina, saboda ba ka samun sauƙi kamar yadda na gaya maka. With due respect, ina girmama ta saboda ta san me take faɗa kuma ta san me take yi, amma dukkan ɗan siyasa da zai zamanto bai da kafa ɗaya, kullum ita Alƙibla ɗaya, kullum ita a matsayin wacce ba ta tare da gwamnati take.
Alƙibla kenan.
A rayuwarta gaba ɗaya ban taɓa ganin ta lokacin da take tare da wani gwamnati ba. Me yasa? Kuma a yanzu a wani jam'iyya take?
Ai gwagwarmayan kenan.
A'a.
Ai gwagwarmayan ne bai haɗu da wata gwamnati.
A gwagwarmaya da muka sani shine mun ga su Adams Oshiomhole ma da suka yi ta buge-buge, a ƙarshe ne suka nuna a gwagwarmaya sai suka zo suka shiga aka ƙarasa da su. Mun ga su Attahiru Jega wanda ya fi kowa sukan gwamnati akan maganar ASUU, ya yi shugaban ASUU na Najeriya, a ƙarshe ya zo ya ba da nashi gudunmawar ma ƙasa. Bai yiwuwa ku ce ba za a yi abin da ya dace wa ƙasa ba kuma ta nemi jam'iyyar da ya fi dacewa. An PDP za ta koma, an PRP ne, in APGA za ta koma, ta samu jam'iyya. She should belong to a particular party, amma ba zai yi kira sukan wannan gobe ki soki wannan ba, ta nemi inda za ta dogara ta tsaya.
To amma ba gaskiya ba ne cewa ba ku da ba ku shirya ma ƙasan nan ba?
Ai shiryawan ya sa kuka samu tiriliyan 1 a wata ɗaya. In shiryawan ba a shirya ba, ba za ku samu tiriliyan 1 a wata ɗaya ba. Kuma in shiryawan ba a shirya ba, babu yadda za a yi a zo a gaya muku. Ka gaya min gwamnatin da ta zo ta faɗa ta ce ga abin da muka samu ma talakawa, talakawa wannan kuɗin ku ne, kuma Allah da za a ji daɗi, kuma ku yi haƙuri, matatan man nan muna gyarawa, kuma nan da wata ɗaya za ta ci gaba da aiki. Satan man nan da ake yi ba za mu bari a sake sacewa ba. Yanzu rikici da ake na Nijar ɗin ma saboda da samun matsaloli da sauransu, wutar lantarki yanzu da ake magana, muna son mu samu mutum mafi ilimi wanda ya san me yake yi, wanda muke hasashen cewa muna ganin Allah soya da za a ba wa tsohon gwamnan jihar Kaduna, saboda mai an san shi da jajircewa da iyawansa da kuma sanin kafa na yadda za a daƙile badakaloli. Muna son mu bashi wutar lantarki insha Allah.
A honorable, muna godiya da dai wannan gaba din. Zamu dan je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo kuma shirin sai daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a cikin shirin, kun je da tattauna mu na take kasancewa tare da Honorable Abdulhamid Dan Kyarko, matashin dan siyasa ne daga jam'iyyar APC. Kun ji irin ababen da muka kawo da kuma irin tambayoyin da ne masa da kuma yadda ya ta kare wa ita wannan gwamnati din da, amma da a ƙarshe idan ka fahimci maganganunsa yana ba da haƙuri na cewa ai haƙuri, watakila wato gaba za a iya amfana da a kuma samu jin daɗin rayuwa. Wanda ne ma mai alƙawari ya ce zan ƙara haske nan gaba kaɗan.
Insha Allah.
To a kuma idan za mu je wata rabin lokaci, alabashi idan muka dawo za mu daura da batun maganan wato inuwa, wato kamar gwamnati ta dawo inuwan giginya ne, wasu sun tura mota amma motan ta bar su da hayaki, wanda kuma an samu wasu ababe da yawan gaske. Idan muka dawo akan wannan magana za mu tashi. Yanzu kan bari mu je mu numfasa, alabashi idan muka dawo kuma shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu.
Sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na
Babu ruwanka da mu.
To.
Kamar da masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a cikin shirin, kun ji da tattaunawar take kasancewa tare da Honorable Abdulhamid Dan Kyarko, wanda yake matashin dan siyasa daga jam'iyyar wato APC. Ya riƙe mukamai daban-daban a cikin tafiyar ta wato yaƙin neman zaɓen Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a zaɓen da aka yi na shekarar 2023. Yanzu kuma shirin zai daura. Honorable, barkanmu da dawowa.
Barkanmu da dawowa.
To alhamdulillah, wasu suna ganin cewar an tura mota an bar su da sun tura mota an bar su da hayaki. Ana ganin cewar gwamnatin tamkar ta dawo inuwar giginya ne. Ana ganin kawai na nesa kan shata. Waɗanda suka yi wahala, musamman irin ku waɗanda kuka yi wahala ma ita wannan jam'iyya din, kuka shiga lunguna da sako na Najeriya, kuka yadda gana ku dan arewa, kuka ki yadda ku tallata hajarsa, kuka je kuka runguma wani tafiya. Wasu suna ganin cewa ba ku san me kuke ba da dai makamantansu. Yau gashi nan har a naɗe ɗan ministoci ma mun ga waɗanda su ma ba su san ma da wahalan ita wannan jam'iyya ta APC ba, musamman tafiyan shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ga suna an ga sunayensu a ministoci. Sannan kuma idan ka gane ɗaya da aka yi da su masu ba shugaban kasa shahara da makamantansu, menene ra'ayinka?
To alhamdulillah, a Najeriya girma gare ta na farko. Na biyu, muna bawa, ko kuma ni ina bawa a 'yan siyasa irina, musamman matasa da suka yi ƙoƙari, suka yi zaɓe, suka je suka jajirce domin a tabbatar da wannan gwamnati na President Bola Ahmed Tinubu. Ina son in gaya maka akan cewa naɗe-naɗe da aka yi, yaushe ya shigo, ministoci guda nawa ne, jihohi guda nawa ne a Najeriya? Akwai ofisoshi ya kai 3,000
wanda ake buƙata
wanda ake ganin za a ba da. Akwai board members, akwai DGs, akwai executive directors, akwai gasanan. So wannan abu da nake magana, ina son in gaya wa talakawa akan 'yan Najeriya akan su yi haƙuri ga waɗanda shugabanninsu 'yan siyasa da suke ganin ba su samu wani mukami ba, akan mukaman nan na da yawa. In dai na minista ne, minista kowace jiha tana da akalla mutum ɗaya ne. Akwai jihohin da dai shi shugaban ƙasa yake da dama, prerogative power ɗinsa ne akan cewa ya ƙara mutum ɗaya. To wanda yanzu ne yake da farkon da aka taɓa yi a nake ganin a tarihin Najeriya da aka samu ministoci 46 wanda ya yi. Kuma muna tsammanin in Allah so ya yarda, za a duk wanda ya wahala zai samu wani abu daidai gwargwado. Kuma a matsayinsa na ɗan siyasa, shi da muka sani, shi bai manta alkhairi, saboda mun gani wanda suka mara masa baya, mun ga yaransa da suka zama mutane. Bola Ahmed Tinubu bai taɓa sa yaro albarka bai yi albarka ba a siyasance. Sai mu koma daga su Fashola ne, ba ma haka ba ma, ba na ma son mai maganar ministocinsa, su Yemi Osinbajo ne, a'a shi tsohon gwamnansa da ya sauka, ko kuma a'a wannan da yake kai, ko kuma su Aregbesola na wani jihohi ma, shi babu ruwan shi. Idan har kana da ilimi zaka ba da gudunmawa ma jihar Lagos, zai baka dama. In ka ga dama, ko kai dan Bayelsa ne ko kai dan Sokoto ne, zai baka dama. Shi damuwansa shine ya za a samu maslaha, ya za a samu a cin nasara, menene zai kawo maslaha ma jihar Lagos a samu arziki. Gashi nan a yanzu hakan nan ba Lagos ta fi Kwatano da Niger tattalin arziki, Lagos kawai. A yadda nake wannan magana, mukamomi da ake magana, mukami a yi haƙuri. Na yi wahala, wasu sun yi wahala, da yawa sun fi ni wahala, kuma mukamin nan Allah ke badawa. Ba wanda zai baka mukami sai dai Bola Ahmed Tinubu ya kaddamar, amma Allah ke ba da mukami, Allah ke ba da lokaci. Kafin ya zo wasu sun nema. Abin da muke so shine mutane su gane akan cewa ba wai sun yi wannan ko sun taimaka masa ko kuma sun yi kamfen na APC domin mukami ba ne. A'a, sun yi kamfen na APC domin a samu maslaha ga ƙasa, a samu canjin rayuwa, a samu nasara, ƙasa ta samu tsaro, ƙasa ta samu asibiti, ƙasa ta samu ruwan sha mai kyau, ƙasa ta samu makarantu masu kyau, saboda ƙannan mu, ƴaƴan mu, iyayen mu da suke karkarori, ƴaƴa suna haihuwa ko ƙannan mu suna haihuwa, ana samun ciwon yoyon fitsari saboda babu asibitoci a karkarorinmu. Muna ganin cewa yanzu wannan abubuwa da muka yi, a'a, gwagwarmaya ne da muka yi da iyayenmu ma wanda ma ba sa siyasa da suka zaɓi Tinubu. Muna ga musu albishir da in Allah ya yarda, ba yin mu ba ne, yin Allah, kuma da ƙarfi na Ubangiji da Ba mara masa baya da zamu yi akan za a samu maslaha kuma kowa zai amfana. Idan baka amfana ta nan ba, zaka amfana ta nan. In baka amfana ta samun mukami ba, zaka amfana ta sauƙin abinci ko ta tattalin tsaro ko kuma ta ruwan sha ko ta ina. Dan Najeriya, idan a matsayinka na dan Najeriya ne, kai ba yan Najeriya ba, maƙotanmu ma za su samu nasara, ba don kuma saboda za mu tabbatar da su ma sun samu well-being, ma'ana su karan kansa sun zauna lafiya, ba don kuma saboda duk matsalolinsu matsalan mu ne, saboda za su ba mu son wasu refugee su zo mana ƙasa, ma'ana a samu sansani na yan gudun hijira kamar rikicin da ke faruwa a Nijar yanzu. Mu so muke Allah ya kawo mana sauƙi, ba don kuma saboda kanne ne, 'ya'ya ne wanda ya kamata a tallafa musu, a tsaya musu, a taimake su domin a samu cin gaci nagari a Najeriya.
A Honorable, mu kalle ne da ɗan mukamai, musamman ma ministoci da ake ta yi, wanda 'yan Najeriya wasu sun ga abun mamaki, wasu kuma sun ga an yi ba zato, wasu domin ko suna ganin cewar kamar tafkar an yi wato kitso ne da kwarkwata, wanda kamar yadda aka ga wasu tsofaffin gwamnoni wanda ana ganin akwai waɗanda ma suka shiga zaɓe aka kada su, kuma an gansu, wani ma sanata ne ma bai samu ba, amma ganga sunansa a minista. Ya kake kallon ita wannan tafiya?
Alhamdulillahi, akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata mu duba. Tsakani da Allah, mutane sun dudduba, wa'yansu ba su ji daɗi ba, amma a cikin 'yan jam'iyyar APC wasu suna ganin a ai wasu gwamnonin ma ba su cancanci a ba su dama ba, ba don kuma saboda wa'yansu suna da matsaloli ko ana musu zaton wani badakala. Saboda mu masu adalci ne, ba wai mu zo mai shiru kawai mu kare APC ba. A idan aka yi abu ba daidai ba ko abin nan, amma har yanzu ban ga rashin daidai din da kake magana ba. Mutum ne gwamna ne, yana da jiha, ya zo an yi takara, an tallafa masa, ya tallafa shi ma, kuma an zo an samu nasara, sai a ce za a yi ba shi. Amma abin da ake duba shine duk wanda ya zo bai yi daidai ba, ni na tabbatar Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, ba zai bar shi ba. Ba za a yi kamar gwamnatin da ta gabata ba da sabbin kawai minista ya yi zamansa a yadda ya ga dama, ba zai yi ba. Shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu ba zai bar wannan ba, kuma ba ina sake maka alkawarin cewa duk wanda aka same shi da bai ƙoƙari, cire shi za a yi. Ba zai yi a yi gwamnati kawai kai shekara 8 kana minista ba. Kai waye? Kafa kowa iyawa ne? Ina sauran mutane za su ba da nasu gudunmawa? Ai dole ne a gwada ku kuma a ga kokarinka, a ce an gode, a ba wani dama shi ma. Kuma wannan mukamai da aka bana na ministoci ba shi kaɗai ne mukami a Najeriya ba. Akwai mukamai wanda ya fi ma minista ma ma'ana wasu rikici, wanda ana ganin ba sai an baka minista ba, za ka je saboda ka daƙile wannan matsaloli, kamar maganan Port Authority yanzu, hanyar shigowa da fita da fitarwa na jihar Lagos da ake abin nan, ma'aikata ne mai girma mai abin nan. Akwai su FIRS inda ake samo haraji na Najeriya, yana nan da girma. Akwai su NNPC, akwai su bankin na babban bankin Najeriya. Akwai mukamai wanda wasu ministocin ma in za a ba su wannan din ma sun fi so ma a cire sunansu a minista. Akwai mukamai da yake da girma a Najeriya. Mukaman nan fa suna da yawa, amma maganar minista fa bai wuce mutane na za a ba minista. Abin da nake so shine 'yan Najeriya su yi haƙuri, su zuba ido, su taya mu addu'a. Abin da ya kamata 'yan Najeriya su kenan, ba su koma soke-soke ba. Gwamnatin nan gaba ɗaya na Bola Ahmed Tinubu bai kwananta nawa, a bari ya sarara ya abin nan. Mun yarda cewa akwai matsala fa, talakawa suna cikin damuwa, talakawa suna cikin talauci, talakawa suna cikin yunwa akan wannan tallafi da aka cire. Na sani akan ana cikin damuwa. Ni ma karan kaina da ina shan mai ₦13,000 ne da wani abu, amma 46,000 nake sha. To duk sati na shan tanki, a wata ɗaya man nawa na sha? Na sani, kowa ya sani, su ma sun sani, kuma su ma sun faɗa, kuma mun sani akan cewa ana cikin damuwa. Man nawa zaka shiga ka je gona? Man nawa zaka je kai abin nan? Nawa ka sayar da abinci? Masara ya yi tsada, shinkafa ya yi tsada, ruwan sha makaran kai sai ka biya, wutar lantarki sai ka biya. Rashin to talaka ma cewa ya kar ma a bashi ruwan shan ma, kar a bashi abin nan, shi yadda a ƙauye zai rijiya. Amma mu cewa muka a'a, saboda a samu me? A samu lafiya. Ba mu son tone-tonen rijiyar, saboda me? Saboda ƙasa ta zauna lafiya. Za a yi yadda za a yi a samu ruwan famfo mai kyau, za a samu ruwan sha mai kyau, a samu asibiti mai kyau, abincin nan ta Mai yana saukowa, abincin nan da kanta za ta sauke kanta da kanta.
Honorable, menene ra'ayinka dangane da abin da shafi da Maryam Shetty wanda aka yi mata tale ta koma dangane da sanya sunanta a cikin wato a jerin ministoci wanda za a tantance, har sai da ta je ta wajen tantancewa take ganin kuma ana karanta sako cewar an janye sunanta daga wannan, duk da ma dai mun ga wato a martaninta na cewa ta rungumi kaddara kuma ta ci gaba da tafiya cikin ita wannan jam'iyyar APC? Haka ne idan ka kalli abin da shi shugaban jam'iyyar ku Abdullahi, shi wato Abdullahi Ganduje ya faɗa dangane da cewar mutanen jihar Kano ne ba su so wannan ɗinta ba da dai makamantansu.
To alhamdulillah, Maryam Shetty 'yar siyasa ce, 'yar APC ce, 'yar uwanmu ce, abokiyarmu ce, mutumiyata ce, wanda mun taya ta murna lokacin da Allah ya bata, lokacin da Allah ya karɓe da Allah bai yi ba, ta rungumi kaddara. Kuma abin da ya kamata kowane ɗan Najeriya ya yi kenan a matsayinsa, musamman idan kai ɗan APC ne. Dan yau an karɓi mulki daga mukami daga hannunka, ba ƙwace rayuwar ranka ba. Abinda Maryam Shetty ta yi, ta taimaka wa shugaban kasa Muhammad Bola Tinubu a gurin neman zabensa. Ba a yarjejeniya aka yi da ita akan dole sai an bata ba. Kamar yadda ta yi hidima, haka nan na hidima, sai da na riƙe mukami na North East Coordinator na APC, sai da na coordinator na Arewa maso Gabas, jiha shida yana ƙasa na. Ba wani abu ba ne yau sai in zo in ce yau sai an bani minista ko abin nan. Allah ne ya cire sunanta, dama sunanta shi ne Allah zai ɗaukaka sunanta, shi yasa Allah ya kawo sunanta har aka sa sunanta a cikin waɗanda shugaban ƙasa ya tura majalisa tarayya na Najeriya, har sunanta ya zaga. Yau wa ya santa da? Amma yau saboda an sa sunanta, sunanta ya zaga Najeriya, har ya shiga duniya, har ya shiga Google. Da sunanta bai Google, aka cire sunanta, Allah ya sake ƙara ɗaukaka sunanta. Mukami mai kyau, mafi nasara, mafi alfarma yana biyo ta insha Allahu. Mu fatan mu kenan. Ba ta leƙo ta koma ba ne, hasashe aka duba. Idan shugaban jam'iyya ya ce 'yan Kano sun ce me yasa aka ba sa sunanta da sauransu, a wani kafan suna da ra'ayi, suna da dama da za su iya cewa haka, saboda akwai su mataimakin gwamnan Umar Ganduje da ya yi takara, Alhaji Yusuf Gawuna ya yi takara.
Yusuf Gawuna.
Akwai manya-manyan 'yan siyasan jihar Kano wanda su ma sun ba da nasu tallafin, sun ba da nasu gudunmawar. Kowa ya cancanta, babu wanda bai cancanta ba. Maryam Shetty ta cancanta, su ma sun cancanta. An cire an ba wacce ake ganin ta fi cancanta, ba komai ba ne. Amma Maryam Shetty ita ma ta cancanta, kuma mulki ne na gwamnatin shugaban kasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu, wanda dama a hakikanin gaskiya in za a ba da mukamin minista ya kamata a tambayi jihar ka, a tambayi jigajigan siyasan jihar ka. Idan babu sunan, babu bakin su a ciki aka abin nan, dan an canza ba laifi ba ne.
Amma akwai zargin da ake ana cewa ita Maryam Shetty dama bata yi shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ba, Osinbajo ta yi, wanda maganganun nan sun ta yawa a kafafen sada zumunta.
A duk wanda ya faɗa Osinbajo ba waye abin da ya yi Osinbajo a shi Bola Ahmed Tinubu.
Lallai dai kan.
Eh, so saboda haka ni babu ruwana da wannan magana. Ni na santa ta yi campaign, kuma na ganta da Tinubu, kuma na ganta da abin nan, kuma Asiwaju dan APC ne, da Osinbajo dan APC ne.
Ma APC.
Menene bambancin kitse da rogo?
To.
Sai dai in ka taba a bakinka ka san wannan kitse ne, in ka taba wannan ka san rogo ne. Abin da nake son ka gane shine Maryam Shetty yar APC ne. Ban san da aka ce ta je ta yi Osinbajo ba, yan mata yin shi Tinubu ya haife shi. To saboda haka ni ba na ganin ta yi wani laifi ko wani abu da yasa aka cire sunanta. A'a, Allah ne ya cire sunanta. 'Yan Kano suka ga ba ita suke so ba, suka zo suka nemi alfarma aka canza sunanta. Kuma ina mata albishir, insha Allah Allah zai bata mukami mafi a'ala wanda zai fi kwantar mata da hankali a Najeriya.
Menene ra'ayinka dangane da bawa mukamai ma musamman ma matasa da kuma irin ababe da ake ta musamman cece kuce, ana ganin cewa ita ma tana ai matashiya ce ita ma da ake ganin abun ya shafe ta?
A wannan lokaci muna godiya wa wannan gwamnati ta APC, musamman ga shugaban ƙasa Alhaji Ahmed Bola Tinubu da ya ba wa matasa dama. A yanzu muna da matasa, muna da Hajiya Iman Suleiman, wacce 'yar jihar Nasarawa ce, wacce ta yi aiki ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ta riƙe NAPTIP, ta yi kuma Refugee Commission wadda suke tallafawa sansanin 'yan gudun hijira.
'Yan gudun hijira.
Yau Allah ya fito da sunanta a matsayinta na minista. Matashiya ce, mutumiya ta ce, Na zauna da ita sosai kusa-kusa, ko in ce ma kusan mun yi aiki tare da ita. Yanzu hakan nan wacce aka ce aka wata a matsayin yar Akwa Ibom, wadda ta riƙe ragamar National Women Leader, ita ma matashiya ce, ta yi kwamishina a jiharta, ta ba da nata gudunmawar. Dokta ce wanda matashiya ce, shekarunta ba yawa, wanda bai wuce shekara 35 zuwa 36 ba. Ita ma matashiya ce. Ita ma Maryam Shatin da aka kawo matashiya ce wanda aka cire sunanta, wacce ma aka maye gurbinta ita ma ba wani shekaru gare ta ba. Banda haka kuma ga wacce ta yi NCC, yar jihar Port Harcourt ne ko nake ganin, ita ma matashiya ce. Wannan gwamnatin ta ba wa mata sun kai biyar ko shida matasa waɗanda yawanci ma ba aure gare su ba, waɗanda yanzu suka fara rayuwarsu domin su ma su ba da nasu gudunmawar ma ƙasa Najeriya. Ba sai an ba mutane 'yan shekara 80, 60, 70 wanda su ma sun riga sun yi nasu lokacin, a ba wa matasa dama su abin nan. Kuma ina saka gane akan cewa yanzu aka fara, saboda akwai mukamai da zaka ga matasa wanda wasu ma har in Allah da har in shekara 25 da 7 da 8, 30 zaka gani.
Menene ra'ayinka dangane da abin da yake faruwa a makwabciyar Najeriya, wato Nijar kenan, dangane da wato hamɓarar da mulkin shi wato a shugaban kasa na farar hula, wato Bazoum, wanda tuni sojan mulkin kasa suka karɓi wato mulki a ƙasar, wanda kuma an samu musayar yawu tsakanin ta da ita wato ƙungiyar nan ta ECOWAS, wanda shi ƙarƙashin jagorancin shi shugaban ECOWAS Alhaji Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda ya tura tawaga ta musamman ƙarƙashin jagorancin sarkin musulmi, Sarkin Abdulsalam Abubakar, tare da su sarkin musulmai, wanda ana ganin cewa wannan shine kusan mafi kararrawar wulakancin da aka yi musu, wanda aka cewa an wulaƙanta su a filin tashi da saukar jiragen sama. Anan suka zauna, aka tura musu tsirarun mutane, suka ce daga ƙarshe ma aka ce ba za a bar shiga cikin ƙasan ba saboda dalilai na tsaro da dai makamantansu, da kuma irin barazana da irin murza gashin baki da aka ringa na irin wasu tsararan matakai da za a fara ɗauka akan ita Nijar, inda ita ƙungiyar wato ECOWAS ta ba su wa'adin mako ɗaya na cewa su mai da shi Bazoum akan karagarsa ko kuma dai su fuskanci wato mataki na soja, wanda kuma an ga yanda shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya tura wasiƙa zuwa majalisa yana neman sahalewar cewar a tura dakaru zuwa wato Nijar ya domin a afka musu da yaƙi na cewar su mai da mulkin nan ko da ko ta halin kakane. Mun ga yadda wa'adin mulkin ya wannan majalisa kuma ta yi fatali da wannan buƙata ta shugaban kasa, saboda yanda su yan wato ƙungiyar senator, yan majalisa na arewa suka ki goyon bayan wannan din. Sannan kuma aka zo daga baya mun ga yadda wato wannan wa'adi ya cika a jiya Lahadi kenan. Izo yanzu menene kake ganin abu na gaba?
To alhamdulillah, abinda za mu ce wa qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba dan kowa ba saboda uwa ce da yata. Najeriya uwa ce ga Nijar, ƙasa Nijar, ga ƙasa na Afirka gaba ɗaya. Ko su ki ko su so, Najeriya uwa ce gare su. A yaƙi yaƙe da ake da suke ganin kamar sun taimakawa, suna ganin kamar suna bawa Najeriya nasu gudunmawar, Najeriya ita take siya musu makaman da za su yi aiki a bodojin ƙasashe, ma'ana ƙetarori na iyaka, na iyakokin Najeriya da Nijar da kuma Kamaru da Chadi. Najeriya duk ita take siyan wannan makamai ta tura musu domin su yi aiki, kuma sun tallafa wa Najeriya, kuma Najeriya ta tallafa musu. Ba yau Nijar ta fara shiga matsaloli ba, ta sha tun zamanin su Tanja Muhammadu Najeriya take tallafa wa Nijar, kuma har gobe tana yi. Kuma ba na ganin shiga da dakaru shine mafi a'ala. Ni tunani na ko kuma shawara da zan iya bawa shugaban kasa Ahmed Bola Tinubu shine, ko kuma ma Najeriya shine, ba shiga da dakaru bane. Yau iyakokin mu nan muna da iyaka bakwai tsakanin Najeriya da Nijar. Muna da shi da Katsina, muna da shi da Kano, muna da shi da Jigawa, muna da shi da Sokoto, muna da shi da har Borno, muna da shi da jihar Katsina. Ta ina ne za a toshe idan yau muka fara musu da gudan wuta? Ta ina ne za a hana su shigowa Najeriya? Kaga za mu iya samun sansanoninmu, iyakokinmu za a yi iya shigowa dama, kuma mu ma muna da matsaloli na rashin tsaro a wa'annan yankokin. Abin da nake gani shine a samu maslaha da demokradiyya ta hanyar diplomacy da demokradiyya, a je a nemi yadda za a yi wannan sarki, gwamnan shugaban kasa nasu da ya shiga na mulkin soja ya sauka, a sake kada ƙuri'o'i idan suna ganin ba su san Bazoum ne, a sake bawa Bazoum dama ya sake yin takara in sun kada shi to. Amma mulkin soja ba daidai ba ne a wannan kasa. Na yi allatar da shi ne karan kaina, saboda demokradiyya shine abin da fi a'ala, a bawa kowa dama ya iya tofa nashi Shawara ko kuma nashi gacin da zai iya abin nan. Idan aka ce mulkin soja ne, mulkin kama karya kenan, amma mulki na demokradiyya shine ya fi dacewa da kowane ƙasa a Afirka, musamman ƙasashe na kusa da mu. Amma me ya faru yanzu? An samu ƙasar Mali da Burkina Faso da Niger da wasu ƙasashen akan cewa yanzu an samu juyin mulki. Ba komai ba ne ke kawo wannan abin, rashin adalci ke kawo haka. Kuma in aka samu rashin adalci, sai ga an samu matsaloli daban-daban. Kuma a yadda su suka faɗa, suka ce ƙasar Faransa tana nan tana badakala, tana babakere, tana sace-sace. A ce wai bankin, kuma bankin Niger ya kuɗin su a Faransa suke ajiyewa, in suna so sai dai su roƙi Faransa. So a cikin bayanan da su ma suka faɗa kenan, wanda ni ina ganin ba daidai ba ne. Mu yanzu tun da Ingila ta haife mu, Ingila bata taɓa cewa sai mun ajiye kuɗin mu a can ba. Kuɗin mu na Najeriya mu muke buga ta, mu muke sarrafa kuɗin mu, mu muke yanayin yadda muke so. Kuɗi akwai babban bankin duniya da ke Switzerland. In muka ga dama mana ajiye kuɗin mu a gurin da ake kira foreign reserve, kuma duk duniya kowa ma na ajiye kuɗin sa a wannan gu. Amma ba zai yi don kawai yau a ce Ingila ta ce sai kullum ta yanke mana hukuncin yadda za mu yi da kuɗin mu ba, ko kuma yadda za mu yi da ƙasar mu ba. Kuma ko makamai ne ba mu isa mu siya a wani ba sai a hannunta. Ba zai yiwu ba, kuma ba daidai ba ne. Ina ganin yana daga cikin abubuwan da muna kallon, muna mun zuba ido, kuma muna duba sharhohi na jaridu da kuma na talabijin da kuma ƙasan abin da take faɗa. Amma abin da nake ganin, Najeriya uwa ce, dole ne idan bai bi yadda ya dace ba, ECOWAS economic menene me ake kiranta ne, ECOWAS of West African countries, na san cewa suna ƙoƙarin su domin a samu maslaha, saboda idan wannan abu ya ci gaba ba mu san me zai faru da mu ba. To amma ina ganin Alhaji Bola Ahmed Tinubu yana cikin wani matsanancin hali, ba don kawai shine shugaban ECOWAS. Wani hukunci zai yanke? Najeriya ta shiga a je a yi yaƙi, in aka yi uwa ta yaƙi ɗanta? A'a, Najeriya ta bari ta yi shuru, kuma bayan an ba ta dama akan ta mulki ko ta jagoranci ƙasar Afirka. To wannan abu ne wanda ba aiki na ba ne, aiki ne na waɗanda suke da masanin wannan akan diplomasiya da kuma sanin harkar tsaro. Ba sharhi na ba ne, ni dai sai dai in ba da nawa shawara.
To amma me kake ganin cewar idan har lalle lalle aka ce cewar sai an tura dakaru domin a yaƙi Najeriya, ya kake ganin dangantakar A yaƙi Nijar, a mai ya kake ganin dangantakar Najeriya da Nijar zai?
Yaƙi Najeriya? Ba maganar dangantaka ba ne a yanzu hakan nan ba dangantaka idan har sai an shiga, to sai an duba an ga dukkan neman kafofi da za a nema maslaha ya ƙiwa kafin za a ce za a shiga.
Ta yi tsami.
Na farko dai Nijar, ko da duk abin da su faɗa, ina son masu sauraron su gane akan duk da mu 'yan Najeriya ba mu san ƙarfin Najeriya ba, Nijar ba ta da ƙarfin yaƙi da Najeriya.
Ko kaɗan.
Ba ma kusa ba, saboda na duba tattalin arzikin Nijar, makamanta, jiragen yaƙin ta guda nawa, jiragen yaƙin ta, helicopter ma gaba ɗaya na Nijar bai wuce guda takwas ba. Mu 'yan sanda kaɗai suna da yafi 10. Sojojin Najeriya suna da helicopter ya kai 67, helicopter ba na yaƙi ba, helicopter na su nasu ba na yaƙi ba ne. Armoured tanks muna da shi ya kai guda 1440 armoured tanks, ma'ana mota ta yaƙi, tankokin yaƙi.
Tankunan yaƙi.
Nijar tana da guda 13 ne. Wannan abu da nake gaya maka da ka riƙa dubawa. Akwai abin da ake kira cardio CP2R, wasu mashin ne da ake amfani da su wanda take iya shiga ta bom ma baya taba sai da ya girgiza ta. Najeriya muna da guda 36, Nijar ko ɗaya ba su da shi. Muna da jirage wanda za mu iya daga Najeriya mu harba bam ta fada Nijar, muna da guda 13, Nijar ba ta da ko ɗaya. Muna da jiragen yaƙi na ruwa sun kai guda 37, Nijar ba ta da ko ɗaya. Na wanda in ta ruwa ne, in ta sama ne ma za a iya gudan huɗu. Wannan duk abubuwan Nijar a ce suna ganin cewa mun kasa, dan na ji yadda suke magana an kasa yakan Boko Haram da sauransu, duk ba shi ba ne. Boko Haram internal crisis, ma'ana rikici na cikin gida, akwai shi da wahala, amma rikici na ƙasa da ƙasa, ka san ka riga ka fita ne. To ni ba na ma san ma mu riƙa gwada kanmu ko da Nijar ko abin nan, saboda yar uwa ce. In muka yaƙi Nijar mun yaƙi kanmu, in muka taɓa Nijar mun taɓa kanmu, in muka zalunci Nijar mun taɓa kanmu, idan muka yi wani abin da zai taɓa Nijar mun taɓa kanmu. Mutum ne kamar kai ne kawai ka yanke hannunka, ka dole ka ji zafi. Muna taɓa Nijar mun taɓa kanmu, saboda mu ne za mu sha wahala. In talauci ya shiga Nijar ta taɓa mu.
In talauci ya shiga Chad, ta taba mu. In talauci ya shiga Kamaru, ta taba mu. In ta ya shiga Kwatano, ta taba mu. So dole ne Najeriya ta zauna ta yi karatun ta nutsu, ta duba ta ga menene ya fi mafi sauƙi da maslahan da za ta bi saboda a samu a ƙarshen wannan tashin hankali, ƙarshen wannan juyin mulki ga ƙasa ta Nijar.
Na to wannan haka yake, honorable. Bari mu je mu dan numfasa, wanda kuma shi zai ba mu dama idan muka dama ba masu kallon mu shiga wato dama a duk inda suke domin su kira su ma su bayyana ra'ayinsu da kuma wato tofa nasu albarkacin bakin dangane da abin da muka tattauna. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a cikin shirin, kun ji da tattauna da take kasancewa tare da Honorable Abdulhamid Dan Kyarko. A yanzu kan za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma za mu ba ku dama domin shiga cikin shirin ku bayyana naku ra'ayi. A yanzu sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. A yanzu kan za mu fara ɗaukan kiraye kiran ku. Ga kira na farko, ga lambar yana aka akwatin talabijin ɗin ku, za ku iya shiga cikin shirin kai tsaye don bayyana naku ra'ayi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Abdul Fatah tare da babban bako, ina muku barka da rana.
To Abubakar Dan Hausa, barka da shigowa.
To mai magana Alhaji Abubakar Dan Hausa ne, jihar Tana Kwanta Gora.
To barkan ka dai.
To Abdul Fatah, ina so ka san wani abu, ita APC.
Na'am.
Da yaron ta da babban ta babu wanda ba a koya mai yaudara ba, don bisa gari suka tashi.
To.
Da babu yaudara, ina ganin babban bako maganar da ya da bai kamata ma ya ambaci PDP ba, da ya kamata ya bayanan shi da ya kamata. Amma ya faɗin PDP gare shi a illa ne, saboda an babu yaudara, menene dalilin cire subsidy da shugaban ƙasa ya alhalin muna da sauran wata ɗaya don ya matsalar da mu? Me ya amfanin dalilin da aka samu a wata 2 ga ɗan Najeriya? Ai ba ta da amfani. Sannan magana da yake cewa ai dole ma Najeriya a maku Allah wanda bai yiwuwa ku ce kun matsu kai ma wata ƙasa hari. Me ya amfanin kayan yaƙin ku da kuke da su da kanisa ba da wanga da ba ta da ko guda ta kare mutuncin ta mata da al'ummar ta, ku kuma kuna watsa al'ummar ku kullum. Yanzu magana da nake da kai, ina a lokacin jami'a gulbin bokai sun kori kowa. Haka APC ya kamata ba a babba mutane da yin wasu ba. Haka zo kana haɗa mutane. Ya yi wata magana cewa wai ministocin da aka yi duk bai ga kasawa ba kan ministocin da aka saboda mai gonan da aka ɗauka duk ba wanda ya dace, amma ya kawo guda ya dace a Kaduna, idan an ba shi ɓangaren wuta yana iya abin da ya kamata. Yanzu to ya ɗauka cewa yanzu El Rufai shi kaɗai ne a jihar Kaduna, babu wanda ke bayan shi ya kamata ya ɗauko a ya mika mawa shi, an ga cancanta an ba shi.
Amma ka san shi shugaban ƙasa ne ya lallabe shi, na'am.
Sai da an bar shugaban kasa Abdul Fattah bayan ɓanna ma ba da shugaban kasa ne. Yanzu da ya ayyana cewa za a kai ma Nijar hari, abu mai kyau ne, ba abu mai kyau ne ba. Saboda haka idan za a ƙyale shugaban kasa bayan ɓanna, babu abin da zai ci gaba da yi muna. Wutar da yake bugun gaba da ita, idan bai sani ba shi babban bako a gaya mashi daga Nijar, idan suka dace mu wutar da kake kuri yan ruba yana yin wani abu, to ta kare sai ya mu gani. Saboda haka kun cuce mu, kun zalunce mu. Wanda magana ba bai kamata kana gaya mana ita ba, ya kama baku da Allah. Magana cewa wanda minista ya shekara 4 bai karawa, ai ba kai ke ɗauka ba. Sannan wanda gyaran miyar da kake kai ma kana so ka shiga ne, ba lallai ba ne baka shiga cikin Tinubu ka gane cewa shekara 4 minista zai ba karawa. Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta shi kula da.
To honorable, lokacin da Abubakar da Hausa yake magana na ga kaman kana so ka ce.
Alhamdulillah, Abubakar Dan Hausa, na gode da wannan bayani da kai. Abun kunya ne a matsayinka na dan siyasa ko kuma wanda ya yi zaɓe, idan har ka san kayi zaɓe, babu abin da na faɗa wanda ba daidai ba. Da kake magana akan El Rufai, El Rufai ba shi ya ce yake so ba, shi cewa ya ma zai bar ƙasar, shugaban ƙasa ya roƙe shi a idan duniya, idan kowa. Da ake maganar ministoci, akan maganar da kake akan cewa an cire tallafi, ba shi ya cire ba, ba Tinubu ya cire tallafi ba, Buhari ya cire tallafi, kuma babu shi a cikin wannan kuɗi. Ina ga kamar baka karatu sosai, ko kuma baka sauraron rediyo, ko kuma baka a nutsuwa ka gane menene ke faruwa.
Amma shi ma yana magana cewar ya kamata a ce saura wata ɗaya, me yasa ba a bari wata ɗaya ya ƙarisa ba tunda an ba da wannan tallafin?
Tallafin ba wani tallafi aka ba da bayan an riga an cire shi a cikin
An cire tallafin, amma a sauran wata ɗaya a ce wannan cire tallafin ya yi expire ai.
Kuɗin da yake ciki.
Wata 6 ne.
A wata 6 yanzu kai ne zaka, kai ne kake da ciwon kansa, sai ka ce ba za ka sha magani ba sai lokacin da ake ganin ka kusa mutuwa. Ai ba ya yiwuwa.
To bari mu ɗauki kira na gaba, sai mu haɗa maka duka sai kai taliki.
Kwarai da gaske.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Barka dai, Alhaji Usman daga Kano.
Alhaji Alfata da babban bako, barkanku da rana.
To, barkan ka dai da wannan lokaci.
To, ina ɗan bibiyar abubuwan da babban bako ya bayani a kansa.
Na'am.
Idan na fahimci babban bako, kamar na fahimci cewar yana bayanin cewar ita wannan gwamnati ta shigo da niyyar taimakawa talaka, haka ne?
Haka yake nufi.
To, na fahimci kamar haka yake nufi. To, amma ni abin da nake tambayar babban bako shine yana magana cewar a saurara wannan gwamnatin nan da wata 6 za a samu sauƙi. To, mu ɗauki misali kamar ni ma'aikaci, ina shan mai da 1,500 kai na wajen aiki da ni. A yau na sha na 5,000 a kan lita 620. Zan ci gaba da wannan ɗanɗanar azaban ne har nan da wata 6? Sai talaka da yake siyan masara, na san shi babban bako bai san kuɗin masara ba, na tabbatar bai san kuɗin masara ba a yanzu, amma zan gaya masa kuɗin masara a yanzu. Juma'a da ta wuce an sai buhun masara 50,000, wadda da ana sayan sa 15,000. So yanzu shi talaka zai ci gaba da ɗanɗanar azaba ne har nan da wata 6 sannan ya samu sauƙi? So wannan ita ce tambayar da nake wa babban bako. So a gurguje kuma game da wannan dambarwa da ake a Nijar, babban bako na ji ina magana cewar ita dimokuraɗiyya ita ce mulkin da ainihin jama'a suke da buƙata. So ya kamata a je a jaddada dimokuraɗiyya a Nijar. To idan babban bako ya kalli BBC a yau, da na kallon BBC, na ga sun nuna a Niamey, stadium ta Niamey, talakawa sun taru suna nuna farin cikin su ga su wannan shugabanni na sojoji. So ai ya kamata a bar musu abin da suke da buƙata. In dai har abin da su suke so shi ake ƙoƙarin a jaddada musu, to a ba su da sojojin tunda suna son su. Ni ba na tunanin kenan. So a gurguje nake wa babban bako fatan alkhairi, kuma ina masa fatan wannan jam'iyya tasa Allah ya sa ta cika burin da ta zo mana da shi, Allah ya ba ta ikon tausasawa waɗanda suka zaɓe ta. Ina masa fatan alkhairi, Allah mai da shi gida lafiya.
To, wannan mai kira da Usman ne daga Kano.
To alhamdulillah, Malam Usman, na ji daɗin tambayoyinka da kai, kuma Allah ya saka maka da alkhairi, saboda ni daɗi na shine ban san mutum ya zama kamar zai yi zagi ko wani abu, amma yadda kai bayanin ka na ji daɗin ɗin naka fiye da na farkon. Ni ɗan Najeriya ne, na ga ina ka saurara tun daga farko na ce maka na san wahalan da ake ciki, kuma na san badakala da ake ciki. Da kai ke cewa ban san kuɗin masara ba, na san kuɗin masara, saboda akwai wacce ta kira ni wadda muke tallafa musu, muke kyautata abin nan ɗinmu. Mu karan kanmu in muka tura a siyo abin da za a tallafa wa mutane ko kuma abin da za mu yi amfani da shi, mun san ya tashi. Idan kana ganin ban san na masara ba, na san na shinkafa. In ban san na shinkafa ba, na san kuɗin wuta. In ban san na kuɗin wuta ba, na san kuɗin man fetur ɗin da ya sake tashi. Ai na san na gero tun da ina azumi ina shan kunu ne ma, kamar yadda kake abin da ina cin tuwo ni ma na masaran nan da kake magana. To ko da ban siya ba, ko da ne, na san talaka yana cikin damuwa. Kuma wannan abu ba wai goyon baya nake ko murna nake da wahalar da talaka yake ciki ba. Na faɗa inda ka saurare na ce akan cewa na san masara yana akwai tsada, na san abinci ya tashi, na san man da nake sha ni ma 13,000 ne da wani abu, yanzu 46,000 nake sha a abin nan. Kuma a yanzu da ake maganar Nijar, waɗansu suna murna, babu mulkin da zaka gani. Akwai waɗansu kuma inda ka je ka ga wani masallaci da ake ta alƙunuti ake abin nan, mutane ne buzaye da suke addu'a akan Allah ya dawo musu da Bazoum ɗinsu. So ba zai yiwu a ce wai duka ƙasan kowa da kowa yake son wannan ko yake abin nan ba. Dole akwai mabiya ko kuma magoya baya na Bazoum wanda su suke ganin abin nan. Amma mu fatan mu shine maslaha muke nema wa ƙasar mu. Ni ba damuwa na ba bai karkata ga jihar Nijar ba, damuwa na yafi karkata ga Najeriya. Yau idan da muka abin nan, karka manta, na tabbatar da kai din da kake magana ko kuma ku da ke magana kun zaɓi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Da ni da kai mun yi hasashe ko mun yi tunanin cewa Buhari zai canza mana ƙasa fiye da yadda ake tunani. Ai Buhari shi ya fara cewa masa man fetur kar kai ya wuce naira 45, ya yi kuka ya ce kaza, ya ce kuma MFN yana cire kuɗin Najeriya, ana satan kuɗin Najeriya da takardar biredi. Duk mun manta. Yanzu mun ɗauko muna ɗaura wa gwamnatin da bata kai kwana nawa ba. Ban ce maka a komai da komai ya daidai bane, a'a, amma ina da roƙon 'yan Najeriya da mu ba shi dama. Ni kai na in abin da ya daidai ba, ni inda kun sani abu fatan nake zuwa na faɗa na suki in ce abu kaza bai daidai ba. Saboda me? Saboda na san talaka ke shan wahala. Ina da yan uwa, duk arzikinka ko kaiwa a Najeriya kana da wani wanda talaka ne. Muna ganin yan uwanmu mata suna haihuwa a ƙauyuka cin suna samun ciwon yayin fitsari saboda suna yin naƙuda su daɗe abin nan. Na sha magana rashin asibitoci a karkarorinmu, muna maganan babu hanya, muna maganar rashin tsaro saboda ana kashe yan uwanmu da iyayenmu da suke zuwa gona. Duk ni ma ɗan Najeriya ne. In ba a yi ta nan ba an yi ta nan, in ba taɓa ta nan ba an taɓa ta nan. Wannan abu matsala ne namu. Abin da yasa nake maka wannan bayani shine na ga Kamun ludayin wannan bawan Allah tun kafin ya zo neman mulkin nan ya ce za a cire tallafin mai. Kuma na tuna sake gaya muku akan Sunusi Lamido Sunusi, tsohon sarki na Kano, Alhaji Muhammadu Sanusi, ya yi bayani akan cewa duk wanda ya ce za a samu sauƙi shekara kaza na wannan masu neman mulkin, ya ce akan cewa ƙarya ne, mai yaudari ne. Na faɗa, ba ni ba daɗi nake ji ba, talakawa suna cikin damuwa. Allah ya kawo mana sauƙi, kuma muna roƙon Allah kamar yadda kai addu'a, Allah ba da dama da nasara akan a samu wannan nasara na cewa a samu sauƙin rayuwa. Wallahi na fi kowa so, saboda nauyin da ke kaina inda ka sani, wallahi sai kun tausaya min kuma. Na gode.
To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin dai na siyasar mu aiki nan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Ga lambar wayan na aka akwatunan talabijin ɗin ko kuna ya shigo cikin shirin kai tsaye, amma dai ake sassauta kalamai, kana kuma mutum ya yi magana dangane da abin da muke tattaunawa a kai. Ga lambar wayan nan, kuna iya shigo cikin shirin domin ba da taku gudumawa. A honorable, a kayi magana, kayi tsokaci dangane da abin da shafi magana na shi Alhaji Usman, wanda akwai batun da yake maganan kewa yanzu za talaka zai ci gaba da shan wannan wahala har zuwa na tsawon wata 6.
Na gode maka sosai. Maganansa ai shine muka ce a ba da ƙaramin lokaci. Ko ciwo ka ji, wallahi sai ka bi a hankali kafin zaka warke. Talakawan Najeriya suna cikin damuwa, a ba su lokaci kaɗan. Ni ina tsammanin cewa yadda ake so a gyara shi karan kanshi ya san cewa za a samu bore, musamman yadda ya fara ganin ana kami ana rikici a ƙasashen mu na ƙetare ƙetaren nan. Najeriya ana ganin ba za a iya bore ba kenan. Ko na Najeriya fa mummuna za a yi in za a yi. Mu fatan mu shine mu samu maslaha, mu samu zaman lafiya. Yau in aka fasa shagunan mutane ana sace sace, an sace dukiyoyin talakawa. Yau idan aka kona gidajen mutane, an sace dukiyoyin talakawa, an cuci talakawa, ba gwamnati ake tabawa ba. To duk wani rikici da zai zo, talaka ake tabawa. So mu ba mu son abin da zai shafi an kona dukiyoyin talakawa ko kuma an kona tattalin arzikin Najeriya. Mu fatan mu shine Najeriya a samu asibiti, a samu ruwan sha mai kyau. Manyan nan inda suna sauraro na, na yi magana, suna kai 'ya'yansu ƙasa na ƙetare ne, asibitin su ma ƙasa na ƙetare ne. Kata kansa Tinubun da Buhari ai ƙasa na ƙetare suke zuwa. Me yasa mu ba za a gyara namu a nan ba? Sanda aka yi corona na yi magana nan, amma kar su yi tunanin wai kawai muna ganin cewa abin nan, a'a, ba haka ba ne. Muna magana ne akan a samu goyon baya na talakawa, ba kullum a yi ta bore ba.
To wannan haka yake. A idan muka kalli, akwai saƙonni da yawa da suke ta shigowa, wanda yake cewa yana maka fata alkhairi. A Sabiru ne daga jihar Lagos, yana cewa wai to yana tambaya ne wai shi wannan gwamnati ne ina aka dosa?
Inda aka dosa shine yanzu tun da yanzu aka shiga mulkin Malam Saminu, mai haƙuri kamar yadda muka ɗaura aniya mu taya su addu'a akan cewa muna ganin in Allah suwa da nan ba da jimawa ba, kamar yadda yake da ɗaya wanda ya bugo yake maganar tattalin arziki, an samu tiriliyan ɗin, tiriliyan ɗin nan ai bai shiga aljihun wani ba. Da ba a samun labari, amma har suka zo suka bayyana, suka ayyana cewa abu na da abu kaza. Yau in aka ce za a sa tiriliyan 1 akan education, a ma'ana akan tattalin ilimi ko kuma a asibiti, yau in aka sa tiriliyan 1, in Allah ya so ya yarda, na tabbatar da ɗan talaka zai je makaranta, zai samu kujera.
Wannan ta ce ta Hajiya, wato Ajiya Khadija ne daga jihar Kano, take cewa tana so a tambaya mata kai dangane da batun magana da kake ta yi na batun tallafi tallafi ɗin nan, ina kuma ga su ɗalibai da aka ƙara musu kuɗin makaranta? Ta ce dai su a matsayin su na iyaye suna ji a jikinsu.
To alhamdulillah, Hajiya Khadija sunanta kace? To Hajiya Khadija, abin da nake magana shine tallafi ba abin da nake nema shine tallafin da ɗa za a koma a samu makaranta na gwamnati. Makaranta na gwamnati shi ba kuɗi da ake biya ba. Abin da ake kira da mu a lokacin mu PTA ne. PTA shine wanda iyaye suke zuwa su je su duba menene ‘ya'yansu suke yi da sauransu. Akwai dan wani kamar kwamiti da ake na wani kuɗi da ake dan sawa. Da mu dai lokacin mu naira bai wuce naira 7 ake sawa.
PTA din.
PTA har dai na bar makaranta bai kai naira 10 PTA. To amma dai na ta san lokacin da na je secondary school, kuɗin makaranta na da aka biya lokacin makarantun yana da ɗan kyau. Da na je Teachers College Toro, lokacin da naira 17 aka biya min kuɗin makaranta. To ni ba na ganin ya dace ne ma talaka shi ya dan samu wannan sassauci. Muna cewa manyan mu sun samu asibiti kyauta, sun samu makaranta kyauta. Su lokacin hatta gadon har kayan sawansu wanke musu ake a ABU Zaria. Masu gidan mu suna gaya mana, wanda muka aiki da su da sauransu. To mu ba mu samu wannan ba, mu mun dan samu wa har mun biya kuɗin makarantar dan kaɗan. To yanzu kuma talaka yana cin duka, yana shan wahala. To abin da muke magana shine dole ne talaka ya gane akan cewa abin da kake biya din ma ɗankan ya samu wannan ilimin babu.
So shine a yi haƙuri, a yi addu'a akan a gyara makarantunmu.
Na wannan kuma yana magana ne, yana cewa, "Assalamu alaikum, ina jin daɗin wannan shirye-shirye, ka yi wa ban bako jinjina, ina gode masa da yadda yake ta maganganu." Ya ce daga Comrade Kabir wato Yusuf ne daga jihar Zamfara. Yake cewa tambayarsa ga Reka shi ne, yana tambaya ne dangane da menene dalilin da ya sa aka ba Bello Matawalle na jihar Zamfara mukamin minista, wadda kuma ma bai sha wahala jin tantancewa ba a majalisa.
To alhamdulillahi, Bello Matawalle tsohon dan majalisa ne. Ya yi shi yasa wani lokaci sukan ce wai bow and go. Ina ganin sun yi wani abin da ake kira esprit de corps. Shine, amma ba shi mukami ba ni ne nake da daman amsawa ba. Mutane da yawa sun yi soke-soke, ba zan ɓoye ba. Ne na san Bello Matawalle sosai, ya san ni, 'ya'yan shi sun san ni, amma mutane da yawa sun ta jin mamaki kamar yadda yake tambaya na nema na tambaya. To wannan kuma ba ni ne zan amsa ba, tunda ba ni na ba da mukamai ba. Allah ya ba mu dama kuma ya ba da nasara, Allah ya sa su iya mana aiki.
A honorable, a gurguje, lokaci muna da minti 5 da ya rage mana, menene ra'ayinka na shugabancin shi Abdullahi Umar Ganduje na jam'iyyar APC?
To alhamdulillahi, a jam'iyyar APC ko kuma shugabancin jam'iyya ba ni ta Najeriya ko APC ko PDP ko APGA ko PRP ko ma wace jam'iyya ce, duk wani shugaban jam'iyya sai ga akwai wahala, yana jin jiki. Babu wanda yake karasa wa'adinsa. Ni ban ga wanda ya karasa wa'adi ba sai mutum ɗaya, shi ne Chief John Oyegun. Shi ne ya karasa wa'adi ɗaya, wanda shi ma kuma aka tirsasa masa ya sa hannu na murabus. Waɗansu ma bindiga ake samu. Sai in fara baka labarin ta jam'iyyar PDP: an samu Audu Ogbeh, an yi wa Hamid, mai sunan shi, Adamu Ali, an yi wa waye, an yi wa, mu koma ma kan mai sunan shi nan da ya mutu, suna nan dai da yawa. Wani ne shine ba a iya bari a karasa. Mu koma kan APC mu, an yi su Adams Oshiomhole. Ina daga cikin wanda ya soki Adams Oshiomhole saboda ana masa zargin cewa lokacin da muka yi takara akan yayi badakaloli akan wasu kuɗin zaɓe da aka yi da sauransu. Yanzu hakan nan da nake gaya maka akan babu wani wanda yake gamawa daidai, amma mu fatan mu shine Allah ya tsaya wa Umar Ganduje ya yi aikin daidai. Mu fatan mu shine duk abin da ake tunani mara kyau, Allah ya hana su daman samun nasara na yin mara kyau din. Shine kawai ni ra'ayina akan abin da aka bashi. Bani da wani abu da zan iya faɗa sai nuna masa kyakkyawan
Na to ga wani kira. Wa alaikum salam rahmatullah.
Ta Hassan.
To.
Kai da babban bako, barkan ku da rana.
To barkan ka dai, a fara da babu lokaci.
To a gurguje, suna na Awwal Abbas Abana, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya.
To barka da shigowa.
To a tabbata na ji bakon ya ji sanyin AC, ya faɗi duk abin da yake ran shi, duk da yake ra'ayin shi ne, ba laifi ba ne. Amma iri da iri na 'yan kasa yau wannan program ɗin da ya yi, wani suna nan zuciyarsa ya buga. Wani suna yawa ba su iya ci abinci ba, dama ba abinci, tun da APC ta kawo mana talauci, ta kawo mana yunwa, ta tabbatar mana da masifa da Najeriya a cikin ƙasa na Najeriya.
Subhanallah.
Abin da ya kawo haka, Abdul Fatah, duk wani mutum ɗan Najeriya yana Allah wadai, yana cizon yatsa. Na rantse da Allah, Abdul Fatah, da zuwan Janar Muhammadu Buhari ya zama ɗan takara a jikin APC kuma ya zama shugaban ƙasa, 'yan Najeriya tana ladama da duk masifan da muke ciki, da wanda Buhari ya gadon mu da Tinubu, da wanda Tinubu ya gadon mu da Buhari, su suka ja mana wannan masifa. APC ta lalata Najeriya, ta lalata tattalin arzikin Najeriya, komai na Najeriya ya ruguje. Za a daɗe ba a samu jam'iyya wanda zama ɗan Najeriya masifa da bala'i, Abdul Fatah, irin APC ba. Muna nadama zuwa wannan jam'iyya a Najeriya, muna nadama zaɓi wannan jam'iyya. Mun ɓata lokacinmu, mun ɓata dukiyarmu, mun tura masa kati tun daga Janar Muhammadu Buhari har zuwa wannan yanzu shugaban ƙasar wanda ya ce zai ɗiba ma akan masifa da Janar Buhari ya ɗibe Najeriya ciki. Tinubu bai iya mulki ba, APC ba su iya mulki ba, sun zalunci 'yan Najeriya. 'Yan Najeriya na cikin masifa, yana cikin hukuma. Yau da sana'anka, yau ka zama mare sana'a. Yau mata ta miji ya ƙasar iyayen shi, mata ta kare ta yi mijinta. Komai ya lalace a Najeriya, Abdul Fatah. Yau abubuwa sun lalace, sun lalace, sun lalace. Wai da wannan lalacewa ne wanda Bello Turji ya gagare ka a daji, gwamnati ta kasa kan Bello Turji, wai za ta yaki wata kasa saboda lalacewar gwamnati. Da ƙarshe muna kira ga APC su sauka. Tinubu ba zai iya ba, ya kamata ya sauka ne saboda ya ba wanda zai iya. Da fatan ba Abdul Fatah za ka tashi lafiya. Awal Abasa kwana daga birnin Zaria, na gode, ka tashi lafiya.
To muna godiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah.
Allah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare kuma daga na gurguje, kana da minti 1.
Ina tare da Ilyasu Nasir daga Babban Saura.
To kana da minti 1.
Ok, so kan batun da ake tattaunawa. To a gaskiya yanayin rayuwa yadda mutane suke danganta wannan al'amari na rayuwa ga wannan jam'iyya na APC kawai.
Sai ka rage sauti akwatin talabijin ɗinka domin magana naka kamar tana da muhimmanci.
A taƙaice wannan al'amari ne wanda Ubangiji ya sani mun shiga cikin wata rayuwa mafi tsanani, kuma sauƙin mu muna nema ne a gurin Ubangiji, ba wai muna neman shi ba ne a gurin wata al'umma. Saboda haka dukkan tsanani da wani abu da za ka shiga, matuƙar ba mu yi ɗaurin mu ga Allah ba, to ba za mu samu mafita ba. To a gaskiya ban ganin wannan rayuwa da muke ciki ban ɗaura shi kan kowa, dukkan mu masu laifi ne. Ya kamata kowa ya tsaya ya gyara laifin da yake tare da shi, shi ne kawai mafitan mu. Ina muku fata alkhairi.
To muna godiya. Ga kiraye-kiraye suna ta shigowa wanda ba za mu samu dama ba. A Honorable, kana da minti 2.
To alhamdulillah, na gode wa baki, musamman wanda ya yi magana cikin fushi, cikin kunci, cikin nadama. A tsakani da Allah ni ma ina jin zafin abin da talakawa ke ciki, kuma musamman abin da yake maganar yaudara da sauransu da waye da waye da sauransu. Na tabbatar yana daga cikin wanda ya zaɓi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasa, wanda nake ganin abin da ya sake nadama kenan. To ni dai ba ni na abin nan ba, amma abin da na riga na sani shine duk fushinsa da abin nan an gaji wannan bala'i na rashin tsaro da yake magana daga gwamnatin da ta gabata ne na ta PDP. Ban ce maka Buhari ya yi daidai ba, ban ce maka ya faɗi duka ba, akwai kuskure da yawa a gwamnatinsa, da yawa a gwamnatinsa, amma in dai za su masa adalci, shi ma ya iya ƙoƙarinsa Na uku shine duk wanda yake maganar Tinubu, ina ganin duk wanda yake da adalci bai kamata ya zagi ma gwamnatin Tinubu ba, saboda kwananta nawa tsakani da Allah, in dai su mutanen kirki ne ko kuma masu sauraron su ma za su ba da nasu gudunmawa tsakaninsu da Allah, ai sai su ba shi dama na lokacin da za su iya su kansa.
Ya taka rawar shi rawar gani.
Wannan tattalin arziki da yake ayyan dabarbare da kowa da kowa yana damun kowa, yana damuna ni ma da nake wannan magana, bai ba daɗi nake ji ba ne kamar ina kare gwamnati.
Na'am, to Honorable, a kawo
Na biyu, ku yi haƙuri.
Na'am, saboda lokaci.
Yawwa, saboda abin da ake magana, talakan nan da yake magana yake tsinewa yake abin nan, yana boycotting ɗin wutan lantarki, ɗansa ya girma ya fara hasken da zai gani na haramun, bai biyan kuɗin famfo, bai biyan kuɗin haraji, kuma da shi ake ƙwace akwatin zaɓe, da shi ake kawo irin waɗannan gwamnatin da yake tsinewa albarka. Talakan nan shi ake ba bindiga ya je ya kashe mai kuɗi, talakan nan shi ake ba bindiga ya je ya kashe wani saboda siyasa. So talakan karan kanshi ya lura da abin nan, tsinuwan da yake wani lokaci ba biyu yake ba, saboda da shi ake farawa. Saboda in talaka yau aka ba shi dama, sai yau zaka je takara abu fata, sai an duba mashin nawa zaka raba, motoci nawa zaka raba, ba a duba cancanta. So talakan nan shi yake yi.
To Honorable, muna godiya. Masu kallon mu duka duka nan zamu da tabarman shirin saboda hali na lokaci, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 1 za ku gamu da wani sabon shirin. Amma da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah Sannan jagoranci shirin na shirya na kuma gabatar, sai abokan aiki na suka taya ni shirin ya zo muku, sai kuma bakon nawa Honorable Abdulhamid Dankyarko, matashin dan siyasa ne wanda ya riƙe mukamai daban-daban a jam'iyyar APC a lokacin yaƙin neman zaɓen Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a shekarar 2023. Da haka ne mana fatan mu cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Wato na sha is.